Idan baka kalli bidiyo da na yi akan yadda ɗalibi zai kiyaye abubuwa guda huɗu da zai taimaka shi wajen canza rayuwar shi, ka koma ka kalla. Idan ka kalla, ka ci gaba da kallon wannan bidiyon yanda za ka yi amfani da ilimin da ka samu a makaranta a kowane fanni da ka yi. Idan wannan shine karonka na farko, danna alaman follow, sannan ka yi share ma wasu domin su masu amfana. A wannan bidiyon zan yi bayani abubuwa guda biyar da ya kamata a ce kowane ɗalibi ya gama makaranta, bayan ya canza dabi'u guda huɗu da na yi bayani a bidiyo ɗinmu da suka gabata, ya yi shi a wannan bidiyo. Zan yi bayani abubuwa guda huɗu, ko in ce guda biyar. Ka ɗauki biro da takarda domin wannan bidiyon zai canza rayuwarka. Ko da ce bidiyo ɗin zai ɗan yi tsayi, ina so kowannen ku ya gane irin yadda yake da damammaki, ya gane cewa matakan da zai bi domin canza rayuwarsa cikin kankanin lokaci. Ku gane, ni da nake muku wannan bidiyo a yanzu ba wai wani ilimin boko mai zurfi nake da shi ba, just ina da skill ne, ba wai ilimin boko mai zurfi nake da shi ba, amma na san yadda rayuwar makaranta take, yadda na yi amfani da rayuwar nan kuma na zo wannan gabar, na koyi skill da dama kuma wanda ya zama sanadiyar canza rayuwata. Kuma kai ma idan ka yi apply ma rayuwarka da wannan school journey ɗin da kake, tabbas zai iya taimaka ma ta hanyoyi bila adadi. Abu na farko da ya kamata a ce ka yi a matsayinka na kai ɗalibi, ko secondary school ka yi, ko diploma ko degree ko master, ka zauna ka tambayi kanka wani department ka yi. Sannan mutane da yawa ba su da wannan ilimin da kai kake da shi, kuma akwai bangarori da dama wanda za ka iya taimaka musu. Misali, kai ka yi department na mathematics ko kuma English ko ma menene, wannan sabgar ku ne. Ka zauna ka yi tunani, mutane nawa ba su da wannan ilimin, kuma ba su da ilimin da, ko in ce ba su da lokacin da za su iya zuwa makaranta su zauna su koyi ilimi, ko kuma ba su da halin zuwa makaranta su koyi ilimi, da dai sauran matsaltsalu da dama a rayuwa wanda zai sa mutane ba za su iya nemi ilimi yadda ya kamata ba. So just yanzu kai abin da za ka yi, just kawai ka koyi sales and marketing. Ka je YouTube ka zauna ka koyi sales and marketing ko na wata 3. Bayan ka san yadda za ka yi mu'amala da mutane, bayan ka san yadda za ka yi selling abu da mutane, ba wai kawai ka yi makaranta complete za ka so ka san kasuwanci ba. Makaranta ba a koyar da kasuwanci, amma wannan ilimin da ka koya a makaranta za ka yi amfani da shi wurin bunƙasa kasuwancin yadda ba ka yi tsammani ba. So bayan ka koyi wannan skill ɗin, just ka zo ka buɗe page a Facebook ko TikTok ko Twitter ko YouTube ko Instagram. Cikin waɗannan guda biyar ɗin, ka ɗauki biyu ko uku ko ɗaya, ka yi focus akan yadda za ka koyar da mutane yadda za su haɗa word su zama sentence. Ma'ana, mutane da yawa ba su iya rubuta abu da Turanci ba, ka zo ka koyar da su free. Bayan ka yi na don lokaci, wannan ilimin da ka koyar musu za ka iya packaging ɗinsa in a advanced level. Dole sai mutum ya biya kuɗi domin samun wannan advanced levels ɗin. Basic knowledge ka ba su free, advanced level za ka ba shi for paid class, master class kenan, dole sai sun biya kuɗi. Wannan kuɗin, ka kaddara ba wai kuɗi da yawa za ka karɓa ba, just ka kaddara 2000, 2,000 kawai a wata, 2,000 za su biya wannan ilimin. Kuma duk wanda ya san amfanin ilimi, ko dubu nawa ka faɗa zai iya biya, saboda ba shi da shi kuma zai amfani rayuwarsa. Kai packaging wannan knowledge ɗinka as a product, as a digital product, kai uploading ɗinsa a YouTube ko kuma a wasu platform irin su Selar ko Balfos da sauransu. Already ka gina personal brand like YouTube, Facebook da sauransu. Kamar yadda na faɗa, za ka iya sanar da su cewa na yi launching ɗin advanced level ilimin kaza da na koyar muku. Registration ɗinsa 2,000 ne, duk a wata 2,000 za ku yi subscribing har ku kai wato professional level. Kun ga waɗanda ka ba su free knowledge sun amfana, ya amfanar da rayuwarsu, za su iya payment. Misali, mutum 2,000 suke bibiyan ka, mutum 1,000 suka je suka siya wannan advanced knowledge ɗinka, nawa ka samu? 2,000 so 1,000, miliyan 2 ka samu a wata ɗaya. Kuma duk a wata za su na subscribing wannan advanced level ɗin, ci gaban karatu. Wannan hanya ɗaya da za ka yi amfani da knowledge ɗinka wajen samun income. Hanya ta biyu, bayan ka gama makaranta baka san wani hanya za ka bi domin samun kuɗi ba, just Ka je ku koyi digital skill da wannan knowledge ɗin da ka samu a makaranta, ka yi amfani da shi wajen koyan sana'o'i na online kamar su affiliate marketing, graphic design, video editing, copywriting, crypto trading, forex trading, freelancing, dropshipping, e-commerce. Duka waɗannan skill ne, ka zabi ɗaya. Ko da ce baka da ko sisi, ka je YouTube ka yi searching "Learn with Abubakar", za ka iya samu wasu information, kuma zai guide ɗinka through way da za ka bi ka koyi waɗannan ilimuka step by step. Zan yi muku recommending pages ko in ce channel ɗin da ya kamata a ce kun je kun koyi waɗannan ilimuka wanda kuka zaba. Bayan ka koya, kana jin Turanci, za ka iya rubutu da Turanci. Me zai hana ka ka yi expanding wannan knowledge ɗinka into a global market? Duk duniya za ka yi amfani da wannan knowledge ɗin da ka samu a makaranta, da wannan skill ɗin da na lissafa ka koya. Za ka iya rendering service ko kuma sayar da product ko service naka ko na wasu, kuma ka samu miliyoyin kuɗaɗe. Hanya ta uku da za ka iya amfani da wannan knowledge ɗinka wajen samun kuɗi shine wato content creation. Me ake nufi da content creation? Ka kaddara kai karatun likita ka yi. Wannan karatun likitan naka ba lallai bane ka samu aikin gwamnati, ko ka samu ba lallai bane ya baka irin miliyoyin kuɗaɗen da kake tsammanin ya baka. Me za ka yi? Ka je ka bude YouTube channel, ka koyar da mutane yadda za su kiyaye lafiyarsu. Ka koyar da su yadda za su kiyaye lafiyarsu. Bayan ka koyar da su yadda za su kiyaye lafiyarsu ta hanyoyi daban-daban, dama kai aikinka ne, kai likita ne. Kuma daga ƙarshe za ka iya siyar musu da magani abubuwan da yake damunsu. That's why you can make a lot of money. You can make a lot of money. Kuma na san wannan idea kana da shi, just kawai farawan ne baka yi ba. Hanya ta hudu, wanda ya fi kowannensu shine ko da a ce baka yi makaranta ba, wannan abubuwan da na lissafa za ka iya yin su in dai kana jin Hausa, kana iya rubutu da Hausa, kuma kana fahimtar abu da Hausa, musamman ma irin yadda nake koyar da ku kuna fahimta. So babu abin da zai hana ka ka samu kuɗi a online. So waɗannan hanyoyin da na lissafa guda hudun nan suna ɗaya daga cikin hanyoyin da za su iya taimaka muku a matsayin ka na ɗalibi wanda yake da burin ya zama wani abu a rayuwarsa ba tare da aikin gwamnati ba ko kuma tare da aikin gwamnati. Ban ce aikin gwamnati ba shi da mahimmanci ba. Aikin gwamnati yana da matuƙar mahimmanci, domin ita ma tana ɗaya daga cikin ayyukan da kake ma al'umma, al'umma suna amfana da shi. So idan ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, waɗannan hanyoyi da na lissafa zai iya taimaka ma tabbas. Kuma wannan bidiyo ɗin kai saving ɗinta, tabbas lallai wannan ilimin da na koyar muku cikin wannan bidiyon, ka je ka yi practicing ɗinsa a yau yau ɗin nan, za ka ga lallai ashe ka daɗe ka boye iliminka, ka daɗe ka boye ideas ɗinka, ka daɗe ka ki nuna abin da kake da shi ga al'umma. Mutane, miliyoyin mutane sun shirya karban ilimukanka ko komai karancinsa, kuma they are ready to pay. So don haka kada ka zauna kana cewa ba ni da sana'a, gashi na gama makaranta. It's not an option. So wannan na san bidiyo ɗin nan ya taimaka ma, ya bude maka hanyoyi da dama. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna alamar follow idan kana kallon wannan bidiyon a Facebook. Idan ko kuma kana kallon a wannan bidiyon a YouTube, ka danna alamar subscribe domin samun ire-iren waɗannan bidiyo ɗin da za su iya taimaka ma domin samun nasara a rayuwarka. Kar ku manta, ni ne naku Coach Abubakar. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. See you.